Taskar Labarai. Mai saurare, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanka da sake kasancewa da mu ta cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da bisa al'ada ya saba kawo maka labaran ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya da ma ban tausayi. Wani lokacin ma kuma har da ban haushi. A cikin shirin na wannan lokaci, a kuma rahotonmu na guzurin gobe alkiyama, zai bayyana wasu abubuwa uku da ya kamata musulmi ya nisance su. Kotu ɗaya akan ce gidan bankashi, can daga kotun majistare mai lamba 17 da ke zamanta a Noman Silan, za ku ji ranar da kotun ta sanya domin karanta hukuncinta kan shari'ar gona da filaye can a garin Dirmin Shura da ke yankin ƙaramar hukumar Gezawa. Da yake kuma akan ce kowa rai yawa daɗi baran mai shine, can daga unguwar Hotoron Gabas za ku ji yadda ake zargin wani matashi ya rataye kansa bayan da ake zargin ya samu saɓani da iyayensa. Haka kuma can daga garin Gagarawa a yankin ƙaramar hukumar Ringim da ke jihar Jigawa, za ku ji yadda al'ummar garin suka wayi gari cikin ɗimuwa da alhini bayan da ake zargin wata mota ta ƙwaci ta kuma markaɗe mutane da suke maulidi. Har ila yau, idan shirin ya ƙetara zuwa ƙasar Indiya, za ku ji yadda wani likitan bogi ya faɗa hannun hukuma bayan da ake zargin ya yi tiyata an mutu. Waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen labarai na nan tafa ta cikin shirin na Taska na wannan lokaci, tare da ni Abubakar Abdulkadir Uran. Ku dakace mu. To madalla, mai saurare, kana iya bibiyan mu a shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma a shafukanmu na sada zumunta na Facebook da YouTube Radio Kano. To kamar kullum dai, shirin na Taska zai fara ne da rahotonmu na guzurin gobe alkiyama, inda a yau rahoton na guzurin gobe alkiyama zai bayyana wasu abubuwa uku da ya kamata musulmi ya nisance su. Ga dai rahoton da Ɗayyabu Umar mai mai rana ya haɗa mana.
Waɗannan abubuwa dai Shehu Usmanu Ɗan Fodiyo ne ya lasafta su a shafi na 3 na littafinsa mai suna Talhisu Asrarul Kalami, inda ya ce, ya ɗan uwa, ka nisanci rowa, domin marowaci nesa yake da rahamar Allah, nesa yake da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, nesa yake da aljanna, amma kusa yake da wuta. Allah ka ba mu ikon nisantar rowa da siffantuwa da yin alkhairi ga mutane, domin idan aka ce mutum ya zama marowaci yana nesa da aljanna kuma kusa da wuta, to fa akwai matsala. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To malam, Allah ya bada lada, ya kuma sa mu dace. Allah sarki, da yake kuma akan ce duk mai rai mamaci ne. Can daga garin Gagarawa da ke yankin ƙaramar hukumar Ringim kuwa, rahotanni ne ke bayyana yadda wata mota ƙirar Sharon ta markaɗe 'yan maulidi, ake kuma zargin wasu daga ciki sun cin masa'i. Da yake yi wa Taska ƙarin haske dangane da mummunan haɗarin da ya afku, kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Jigawa, DSP Shisu Lawan Adam, ya bayyana cewa direban motar mai suna Usman Idris, mai shekara 52, mazaunin Doko da ke yankin ƙaramar hukumar Garki a jihar ta Jigawa, wanda ya taho nan Kano daga garin Gashuwa ta jihar Yobe, ƙarshe haɗarin ya afku. Sai dai wani abin tausayi da ƙarar kwana shine yadda bayan garzayawa da 'yan maulidin da haɗarin ya ritsa da su asibitin Ringim, likitoci suka tabbatar da mutuwar Suleiman Hambali mai shekara 15, ɗan asalin garin Karshi, da Buhari Isyaku mai shekara 15, mazaunin garin Jiyau, da Yusuf Usman mai shekara 15, da Gaddafi Isa mai shekara 13, da kuma Ibrahim Talha mai shekara 17, dukkaninsu mazauna garin na Gagarawa a yankin ƙaramar hukumar ta Ringim. Kawo yanzu dai, tuni kwamishinan 'yan sandan jihar ta Jigawa, CPAT Abdullahi, ya aike da saƙon gaisuwa ga iyaye da iyalan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Kana kuma ya gargaɗi direbobi su guji tuƙin ganganci da gudun wuce sa'a.
To har yanzu dai muna jihar ta Jigawa, inda daga yankin ƙaramar hukumar Gagarawa da ke jihar ta Jigawa, rahotanni ke bayyana yadda wasu iyalai suka nutse cikin ruwa, kamar yadda za ku ji cikin rahoton Amina Bello Muhammad Hausawa.
Jihar ta Jigawa dai na ɗaya daga cikin jihohin ƙasar nan da ta zamo 'yan gaba-gaba a batun asarar mutane da ruwa ya hallaka su sakamakon ambaliya da kuma nutsewa a kogi, inda ake ci gaba da alhini. Sai dai kawo yanzu rahotanni daga garin Malkadere a yankin ƙaramar hukumar Gagarawa sun bayyana yadda wasu matasa suka gamu da ajalinsu sakamakon nutsewa a ruwan, inda rundunar 'yan sandan ta Jigawa ta tabbatar da mutuwar Saina'u Musa mai shekara 12 da kuma Firdausa Adam mai shekara 11 da Habiba Musa mai shekara 12 da kuma Bahijja Musa mai shekara 13, yayin da kuma wata yarinya mai suna Sahura Audu mai shekara 8 likitoci suka ceto rayuwarta. To fatan Taska, Allah ya ji kan waɗanda suka rigaye mu gidan gaskiya. Amina Bello Muhammad Hausawa a Taskar Labarai.
To Amina, Allah ya kyauta namu zuwan. Idan kuma shirin na Taska ya dawo nan Kanon Dabo, ya kuma leƙa unguwar Hotoron Gabas da ke yankin ƙaramar hukumar Nasarawa. Rahotanni ne ke bayyana yadda wani matashi ya rataye kansa, kamar yadda za ku ji cikin rahoton wakilin Taska Sani Muhammad Suleiman Hotoro.
Yaron dai mai suna Ishaq Abdulmumin, ɗan asalin jihar Katsina, kimanin shekaru 13 a duniya, ya rasa rayuwar tasa ne ɗungurungun bayan da ake zargin ya rataye kansa. Tun da farko dai ‘yar uwar tasa wadda ya zo gidanta a unguwar Hotoron Gabas ɗin mai suna Hajar Abdulmumin ta bayyana cewa ƙanin nata wanda tuni ya riga mu gidan gaskiya ya rataye kan nasa ne bisa damuwar da take cikin zuciyarsa na rashin daidaiton da ke tsakanin iyayensu biyo bayan rabuwar da suka yi, inda kowannensu yake buƙatar riƙe yaron a gunsa, wanda hakan ta janyo rashin jituwa a tsakaninsu. Hakan ta sanya damuwa ta shiga zuciyar marigayin har ta kai ga ya baro garin nasu wanda ya zo daga jihar Katsina zuwa nan Kano a unguwar Hotoro da ke yankin ƙaramar hukumar Nasarawa. Sai dai kuma da yake ya zo da ƙarar kwana, bayan sati 2 da dawowar tasa ne yar uwar tasa ta tafi kasuwa kamar yadda ta saba don siyo kayan sana'arta. Bayan dawowar tata ne ta tarar da gawar ƙanin nata rataye a cikin gidan nata, wa iyazu billah, kamar dai yadda ta tabbatar mana da bakinta.
Bayan na tafi kasuwa na dawo, ana sauke min kaya a Nafe, na kira shi yaron da na ji ba bai amsa ba, shine na sanyo kafata in shigo cikin gida in ga yana ina. Da na shigo kuma sai na tadda yana rataye a jikin ƙofa. Magana ta domin Allah, bana zargin wani ya rataye min ƙani saboda ba mu da matsala da kowa, sannan kuma gidana ba yau na fara fita nake barin su ba. Ina fita ina barin yarana, kuma da taimakon maƙotana ina ta da yarana lafiya, saboda akwai ɓacin ran da nake yake tare da shi wanda ni ma na san shi. Eh to gaskiya mu mahaifiyarmu ba ta gidanmu, sannan kuma yaron yana fuskantar irin matsaloli haka, kuma mahaifiyarmu tana so ta karɓi yaron saboda yaron ya samu kula daga gurin ta da makaranta da sauransu. To shi kuma mahaifinmu saboda ba shi da wani yaron namiji sai shi, shine yake jin ba zai iya rabuwa da shi ba. To wannan ne yake sa mahaifiyarmu tana ɗaukar yaron, shi kuma mahaifinmu yana ƙwace yaron. Abin da na sani dai kawai suna rigima tsakanin su saboda yaron.
Sai dai da muka yi ƙoƙarin jin ta bakin mai gidan nata, ta ce tuni ya yi balaguro zuwa jihar Lagos domin nemo abin kaiwa bakin salati. Wasu daga cikin makwabtan gidan da al'amarin ya faru sun bayyana mana yadda suka riski wannan al'amari da ma kuma irin jimamin da suke ciki.
Abin da muke fata, Allah ya tsare, kuma al'umma su kula da haƙƙin irin wannan abu da ke faruwa. Allah ka kiyaye mu.
To la mu da wannan al'amari abin da ya faru, ita ba ta nan. To kuma bayan ba ta nan ta fita ta je ta dawo, ya gama waya. Da ya gama waya sai ya shigo cikin gida. To sai ya sa ta zuge haka, ashe sai ya ɗaure wuyansa.
Za kuma ku ji mu da rundunar 'yan sandan jihar Kano akan wannan al'amari da zarar sun bara. To Allah ya kyauta. Sani Muhammad Suleiman Hotoro a Taskar Labarai.
To Sani, Allah ya tsare mu da azal. Da yake kuma akan ce sojojin Najeriya ƙwazo gare su. A yanzu haka dai rahotanni ne ke bayyana yadda jami'an sojan ƙasar nan suka yi nasarar kashe 'yan ta'adda har 8 tare da ceto wasu mutane 40 a wani sumame da suka kai. Kar da in kai ku da nisa. Ga rahoton wakiliyar Taska Husaina Abdulrahman Abubakar.
A yayin hare-haren da ta kai, rundunar sojin sun kashe 'yan ta'adda sun kuma kama wani mai safarar makamai, sannan sun ceto mutane da aka yi garkuwa da su. A jihar Nasarawa, sojojin sun kama wani mai safarar makamai ɗauke da harsasai 3,300 a lokacin da suka gudanar da bincike a kan hanyar Lafiya zuwa Keffi. A jihar Kaduna kuwa, sojojin sun kai hari da Buka, inda suka kashe 'yan ta'adda uku, suka kama makamai da babura. A Borno kuwa, sojojin sun ƙwace bindigogi da harsasai bayan wani gumurzu da suka yi da 'yan ta'adda. Kazalika sun kama motoci ɗauke da kayayyakin abinci da ake zargin 'yan ta'addan za a kaiwa. Sannan sun ceto mutane 38 da suka haɗa da maza da mata da yara, waɗanda 'yan ta'addan ke ƙoƙarin sauyawa matsuguni. Rundunar sojin ta ce tana ci gaba da gudanar da bincike kan hare-haren 'yan bindigar domin kamo sauran masu laifi da tabbatar da zaman lafiya a waɗannan yankuna. To Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. Husaina Abdulrahman Abubakar, Taskar Labarai.
Mai saurare, kada dai ka shafa, shirin na Taska kake saurare daga sashin labarai da al'amuran yau da kullun na gidan rediyon jihar Kano. Kafin kuma shirin na Taska ya ɗora, za mu waiwayi sashinmu na talla.
Ake ina ta jiran jikin ce mun shinkafa ta ƙare?
Ai tun da ka koma siyo mana shinkafar Sultan Rice, abincin wani watan sai ya tadda na wani watan saboda auki.
Ai kamfanin Sultan Rice Mills Integrated ya zo da alkhairi, shinkafa 'yar gida wadda ta samu aiki a hannun ƙwararrun ma'aikata da ingantattun injina, ga daɗi ga kuma ƙamshi.
Sultan Rice kuma akwai daɗin dahuwa ga bata caɓewa.
Ga ta sharshar ba tsakuwa hajiyata.
Ga kuma auki.
Ai kawai kin san me?
Ina jin ka.
Shinkafar Sultan, sarki a suna, sarki a daɗi. Dukkanin magidantan da ke burin samun sauƙi a hidimar gida da kuma samun dacewa da shinkafa gangariya daidai da wannan zamani ya kamata su koma hulɗa da Sultan Rice.
A ina kamfanin Sultan suke ne?
Suna nan a kilomita 11 Hadejia Road, Kakar Village.
Gaskiya mu dai shar da mu.
Kwarai kuwa, ai ina ga kamar waccan magana ma da ta yiwuwa a wancan lokacin, yanzu ai za ta iya yiwuwa ko?
A'a.
Sultan Rice, sarauniyar shinkafa a fagen biyan buƙatar iyali.
Kayan fulawa Mai Kwabo na Kano ne number one, suna da kyau ga inganci, number one, kaɗa mana takenta.
Haye akwai Mai Kwabo Masalina don tukuwar tuwo koyin masa. Garin masara ne da alkama, ku gwada shi za ku ji daɗin sa. Tuka Mai Kwabo Masalina hutun ɗiya mace kusa ko nesa. Kun huta tankaɗe mata ga daɗi na ɗanɗano in Allah sa. Hai! Kuma ga laushi da santsi kamar sakwara, wane zai wuce ta yi in an basa. Sannan kalarsa ba ta canzawa da hasken sa ko da an tuƙa. Hai!
Number one, kaɗa mana takenta.
Ga sauƙin sarrafawa da sauri gurin dafawa, hadda kuzari yake daɗawa. In kana ci kana daɗawa, kana gamawa kana tunawa. Ku zo ku sayi Mai Kwabo Masali na dan kamfanin mu ba shi da ha'inci.
Kayan fulawa Mai Kwabo na Kano ne number one, suna da kyau ga inganci, number one, kaɗa mana takenta.
To madalla, mai saurare, kana iya bibiyan mu a shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma a shafukanmu na sada zumunta Facebook da YouTube Radio Kano. To anan kuma a yayin da wannan wata na Maulidi ya kama, ƙungiyoyi da al'umma kan nuna farin cikinsu da zagayowar watan da aka haifi fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama. Shi ma manajan kamfanin sayar da kayan kicin na Nine, Alhaji Abdullahi Hassan Muhammad, ba a bar shi a baya ba, ya nuna farin cikin nasa da wannan wata kamar yadda ya zanta da wakiliyar Taska Maryam Muhammad ya kasai.
Ina kira ga mutane su yi amfani da wannan dama su ƙara neman gafara da kuma komawa ga Ubangiji, bayan haka da kuma yi wa al'umma addu'a na cikin wannan hali da ake ciki na tsada da sauransu. Ina kira ga iyaye da cewa su zo kamfanin Nine, tunda wannan lokacin Maulidi lokaci ne na bukukuwa, da su zo su samu kaya masu arha a nan kamfanin namu da dukkanin stores ɗinmu da suke faɗin jihar Kano. Kamfanin Nine muna sai da kayan kicin, kayan mu kaya ne masu inganci, sannan muna da tsari ma na adashin gata wadda in kwastoma yana so zai iya zuwa ya fara ajiye kuɗi da kaɗan kaɗan, ana tara masa kayansa ko kuma ana tara masa kuɗi daga nan har ya gama ɗibar duk abin da yake so ya ɗauka.
Har ila yau cikin ci gaba da hidimtawa a nuna soyayya ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, Malam Ibrahim Isa Makwarari, shugaban Rabiɗa Muhammadiyya, Ya jagoranci taron maulidi na fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda aka gudanar a harabar gidan sarki da ke Ƙofar Ƙwaru, inda shugaban rabiɗar ta Muhammadiyya ya bayyana wa Taska cewa.
Allah subhanahu ta'ala ya faranta wa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan 'yar hidima da muka yi. A tare da wannan muna godiya, babbar godiya da Allah ya saka da alkhairi ga mai martaba Sarkin Kano.
Allah ya maimaita mana ya kuma ƙara mana soyayyar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Can daga kotun majistare mai lamba 17 da ke zamanta a Noman Silan kuwa, bisa jagorancin Hajiya Binta Galadanci, kotun ce ta sanya ranar 10 ga watan Disamba mai zuwa domin ba da hukuncinta kan wata turka-turka a batun gona da filaye can a garin Dirmin Shura da ke yankin ƙaramar hukumar Gezawa. Wakiliyar Taska Aisha Shehu Ƙofar Waika na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Mutane ukun dai sun haɗar da Sagir Haruna da kuma Abdulkadir Isa, wakilin dagacin Dirimin Shura, sai kuma Salisu Magaji, wanda dukkaninsu ana zargin su ne da laifin haɗe kai da kuma cuta ga wanda yake ƙorafin Salisu Adamu Yankaba na wasu filaye da kuma gonaki, wanda kimar kuɗin ya kai naira miliyan 17. Sai dai a zaman kotun da ya gabata sun musanta laifin da ake zargin su da shi. Sai dai a zaman kotun na wannan rana, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Binta Galadanci, wanda ta sanya domin jin bayanai na ƙarshe daga lauyoyin kowane ɓangare kafin zartar da hukunci. Sai dai a zaman kotun na wannan rana da ya gudana, an samu ƙalubale na rashin halartar mai gabatar da ƙara. Hakan ce ta sa mai shari'ar ɗage zaman shari'ar har zuwa ranar 10 ga watan Disamban na shekarar da muke ciki domin ci gaba da shari'ar. Bayan fitowa daga kotun ne wakilinmu Sani Muhammad Hotoro ya jiyo ta bakin lauyan da yake kare wanda ake ƙara na biyu, Barista Bala Garba.
To, tambayar da aka masa abin da ya shafi wannan bayanin shine lokacin da ya wannan shawarar fara karɓan kuɗi a wurin Salisu, ya gaya wani mutum cewar zai fara karɓan kuɗin Salisu? A gaban kotu da ya amsa cewar ba wanda ya gaya a kan raɗin kansa. To kaga kenan ma'ana shi kansa wanda ake tuhuma na biyu kaga bai ma san da wannan jawabin ba.
A nasa ɓangaren mai ƙorafin Salisu Adamu Yankaba, inda shi ma ya bayyana cewa.
Kowanne ya gama kariyarsa, to yanzu aka sa rana ce ta ƙarshe wanda za a saurari jawaban lauyoyi na rufe kes ɗin gaba ɗaya, sai kuma a saurari hukunci.
Aisha Shehu Ƙofar Waika a Taskar Labarai.
Idan kuwa shirin na Taska ya ƙetara zuwa ƙasar Indiya, rahotanni ne ke bayyana yadda wani likita da ake zargin na bogi ne ya shiga hannu bayan da ya wata tiyata cikin ganganci aka mutu, kamar yadda za ku ji cikin rahoton Hajara Tahir Jibril.
Ana zargin likitan ɗan ƙasar Indiya da yin sanadiyyar mutuwar yaron mai shekara 15 a duniya bayan tiyatar da ya yi masa a lokacin da yake kallon bidiyon yadda ake cire tsakuwa ta hanyar tiyata a manhajar YouTube. Iyayen yaron dai sun bayyana cewa sun kawo yaron asibiti a makon da ya gabata bayan ya yi amai, wanda nan take aka fara bashi kulawa. Bayan fara bashi kulawar ne yaron ya fara dawowa hayyacinsa, sai likitan ya yanke shawarar sai an yi wa yaron aiki don a cire tsakuwar da ke haifarwa da yaron amai. Bayan likitan ya aiki mahaifin matashin zuwa wani waje, sai ya yi masa tiyata ba tare da amincewar iyayensa ba, lamarin da ya haifar da tsananin ciwo ga yaron, inda daga ƙarshe ya yanke shawarar ɗauke yaron zuwa wani asibiti, amma yaron ya mutu akan hanya. Hakan ta sanya ake zargin likitan ya cika wandonsa da iska. Jami'an 'yan sandan dai sun shigar da ƙarar likitan, kuma hukumomi suna jiran sakamakon binciken gawar. Samun likitocin bogi dai ba sabon abu ne a ƙasar ta Indiya, domin kuwa ko a farkon wannan shekarar an gano wani mutum na aikin likitanci a wani asibiti da ke Mumbai da digirin matarsa. Allah ya ƙara kiyaye afkuwar hakan a nan gaba. Hajara Attahir Jibril a Taskar Labarai.
To har yanzu dai muna ƙasar ta India, inda wasu rahotanni ke bayyana yadda ƙarancin ungulu a ƙasar ta India ya haifar da mutuwar wasu mutane da dama. Domin jin warwarar zare da abawa, ga wakilin Taska Usman Kabir Dirmin Zungura.
A bisa ƙididdiga dai, a shekarar 1990 da yawan tsuntsayen ungulu waɗanda suka kai miliyan 50 sun kusa ƙarewa, a cewar wani bincike. Kuma ma dai da daɗewa angulun ta kasance cikin tsuntsayen da ake samu a ko'ina a faɗin ƙasar ta Indiya. Sai dai sama da shekara 10 da suka wuce, tsuntsayen na angulu sun fara mutuwa sakamakon wani magani da ake amfani da shi wajen yi wa shanu magani. Kuma duk tsuntsun da ya ci abu daga jikin dabbobin da suka mutu waɗanda aka yi wa jinya da maganin, to babu shakka a ƙasar ta Indiya dai yakan kamu da matsananciyar rashin lafiya, daga bisani kuma ya rasu. Tun bayan da aka haramta amfani da nau'in maganin a shekarar 2006, ƙarewar da angulu ke yi ya ragu a wasu yankuna a ƙasar ta Indiya. Amma dai aƙalla dangin halittu uku sun fuskanci asara daga kashi 91 zuwa 98, a cewar wani rahoto da Indiya ta fitar kan tsuntsaye a baya-bayan nan. Amma sai dai Mr. Frank tare da wanda suka wallafa binciken, Anand Sudarshan, sun kwatanta yawan mutuwar mutane a wasu lardunan na ƙasar ta India sakamakon raguwar tsuntsayen na angulu. Haka ma wani bincike da aka wallafa a wata mujalla ta Amurka ya gano cewa ƙoƙarin rage tsuntsayen angulu ya janyo mutuwar kusan mutum 500,000 a cikin shekaru 5. Sai dai ƙwararru sun yi gargaɗin cewa maganin dabbobi har yanzu na barazana ga angulun, sa'an nan yawaitar sassan dabbobi da suka mutu da kuma rashin zubar da gawawwakin na dabbobi na ƙara ta'azzara lamarin. Sun kuma ce haƙar ma'adanai ma zai iya shafar zamantakewar dangin na angulu. Usman Kabir, Durumin Zungura, Taskar Labarai.
Kafin mu karkare shirin, wakiliyar Taska Sadiya Gambo Suleiman na ɗauke da saƙonnin da ku masu saurare kuka turo mana.
Saƙonmu na farko ya fito daga Sadi Umar Koso, inda ya ce, "Salam Taska, ina wa dukkanin ma'aikatan rediyon Kano fatan alheri." Saƙonmu na gaba cewa yake, "Salam wakilan Taska, muna jin daɗin shirin Taska. Muna jin daɗin shirin Taska." Saƙo daga Sadiya Ahmad Gaya, ku tashi lafiya. Wannan saƙon cewa yake, "Salam Taska, Allah ya biya ku, Allah ya ƙara muku ɗaukaka. Haba tsohon alƙali, kamar baka san doka ba, a same ka da dukan mata aure kuma makauniya. Dan Allah mahukunta ku biwa wannan matar haƙƙinta." Sako daga Zage Mai Shayi Gayawa, ƙaramar hukumar Ungwaggo. Sai saƙon Ali Sunusi Tudun Wadaddan Kade cewa yake, "Salam Taska, barkanku da aiki. Labaran ku suna da mahimmanci, Allah ya taimake ku, amin." Wannan saƙon ya fito daga Riyal Yusuf, inda ya ce, "Gaisuwa da fatan alkhairi Taskan Labarai." Sakon Mus'ab Emiya kuwa cewa yake, "Kai jama'a, Allah ya yaye mana talauci a Najeriya." Sai saƙon Bashir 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 cewa yake, "Ba abin da nake tunawa irin tahirin da nake ji kan Mamman Shata, gaskiya ina jin daɗi sosai. Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara ɗaukaka gidan rediyon Kano, amin." Real Ismail kuwa cewa ya kai, masha Allah. Shi kuwa Ahmad Suleiman Bajoga cewa yayi, "Masha Allah, ina tare da ku kai tsaye daga nan Bajoga da ke cikin jihar Gombe." Bari mu karkare da saƙon Riyal Gali Isa Cedi da na Umar Ibrahim Dan Yaro da kuma Sani A Sani Hajji, dukkanin su fatan alkhairi suka turo mana da shi. To mun gani, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi ya kuma bar zumunci, amin summa amin. Har kullun dai lambar turo da sakonnin naku ita ce 09156461966. Sai mun ji ku a yanzu yanzu. Sadiya Gambo Suleiman a Taskan Labarai.
A fanninmu na neman taimako kuma, wata baiwar Allah ce ta shigo ɗakin Taska inda take neman tallafin ku bayan Allah da kuɗin da za ta kai ɗanta asibitin masu lalurar ƙwaƙwalwa da ke Dawanau, inda ta ce yana neman kuɗin magani ₦10,000 kuma ba su da hali. Har ila yau sai wata baiwar Allah da ta shigo neman tallafin ku bayan Allah, kamar yadda za ku ji ta da bakinta.
Salamu alaikum jama'an musulmi na. Dan Allah wanda Allah ya horewa ya taimaka min. Ina cikin kaka na kame gidana ya gudu ya banni, ga yara. Makarantar yara na ya gagara. Yanzu gurin kwana ma sai dai mu dinga raba sauran mutane muna kwana. Babu yanda zan yi, ba ni da sana'ar yi, ga bashin mutane an kai ni kara, na rasa yanda zan yi. Wanda Allah ya horewa ya taimaka min albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, a taimaka min, a tausaya mana albarkacin Annabi da Alƙur'ani. Dangin mijina suna Neja, ba shi da wani shashikin wanda zai iya zama ya riƙe masa yara. Na je gidan kanwashi ina zaune, ta ba mu wani ɗaki, ruwa ya sako ɗakin ya rushe, ita kanta tana ta kaka na kai, ga ƙananan yara, ba wata babba bace haka. Na kuma ɗebo yara na kuma dawowa, ba mu da inda za mu tsuguna, a taimaka mana al'ummar musulmi.
Har ila yau sai wani bawan Allah mai suna Jibril Ibrahim da ke neman tallafin ku bayan Allah, Inda ya ce cuta na damunsa kuma ƙarfinsa ya ƙare, ba shi da hali, yake neman tallafin ku bayan Allah, da fatan al'umma za a tallafa musu. Wanda kuma da shi ne muka kawo ƙarshen shirin na Taska na wannan lokaci. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullun na gidan rediyon jihar Kano da wakilanmu da kuka ji muryoyinsu, Sani Muhammad Suleiman Hotoro ne ya tattara mana sauti. Abubakar Abdulkadir Uran da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa a ci gaba da saurare lafiya.